Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shirinmu na Mata a Yau. Kamar kullum, suna na Aisha Umar Jajere, kuma ni zan ja ragamar shirin. Amma a tare da ni akwai 'yan uwana mata waɗanda suka saba kawo muku shirin Mata a Yau a tare da mu baki ɗaya. Gashi nan kuna kallon su.
Reras.
To masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Masu kallo, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
To madalla. To masu kallon mu, a bayan haka kamar kullum mukan gaya muku cewa shirin Mata a Yau ko da ya wuce ki ko ya wuce ka, kana iya soke manhajar mu na Arewa 24 on demand, wanda zaka dinga kallon shirye-shiryen wani gidan wannan talabijin tare da kallon wannan shiri mai ilmantarwa da kuma faɗakarwa, wato Mata a Yau. Kamar kullum, yau ma dai mun gayyato muku baƙuwar mu na musamman, mai makaranta, wato Malama Hajiya Dr. Hadiza Nuhu Yusuf, wanda za ta taya mu tattaunawa akan mahimmancin komawa makaranta. Shin malaman ne ya kamata su shirya, ko kuma ɗaliban ne, ko kuma iyayen ne, ko kuma gabaki ɗaya ne? To za mu taya ku tattauna kuma da duba ta musamman tare da ita wannan mai makaranta ta Intercontinental da yake cikin jihar Kano, domin mu ƙara samun haske ta bakinta. Bayan nan kuma za mu ɗan yi duba a shafinmu na jarida kamar yadda muka saba a har kullum. Amma kar ku manta, muna ƙara jan hankalin masu kallon mu cewa kafin shirin Mata a Yau ya zo muku, sai an yi bincike, bincike kuma na tsanaki tare da baƙin da za mu kawo muku. Su ma sai mun yi bincike tare da su da kuma ma'aikatan gidan talabijin ɗin nan gabaki ɗaya. To a wannan shafinmu na jaridar mu na wannan makon aka ce kuncin rayuwa da ambaliyar ruwa ke jefa mutane a ciki. Kowa dai ya sani cewa ambaliyar ruwan bana, alhamdulillahi, ruwa ya yi gyara, ya yi gyara, babu abin da za mu ce sai dai godiyar Allah.
Gaskiya ne.
Bayan nan kuma mutane da yawa, musamman mutanen karkara, sun tsinci kansu a halin ha'ula'in rayuwa. Duba da yanayin ruwan, idan ya tashi zuwa yakan zo yana musu barna a gonaki, inda nan ne za a ce sun noma abin da za su ci kuma za su sha tare da iyalansu, kuma har su fita su je su sayar. To ruwa ya zo ya kwashe gaba ɗaya, ya kwashe gidajensu gabaki ɗaya. Duba da yanayin rayuwa kuma da aka tsinci kai a ciki. To bismillah, Anta Halima ta hannun haguna.
Ai bana dai sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma mu ce alhamdulillah.
Gaskiya.
Alhamdulillah. Kin san a Hausance sai a ce ba a cewa wai ruwa yi barna, sai dai a ce ruwa yi gyara.
Ruwa ya gyara.
Na tuna ina karama aka ce yayi gyara, in ce a yayi dai barna. To ba a cewa wai yayi barna, amma hakikanin gaskiya gonar shinkafa ke duk ma abin da aka gona za ki ga kashi wajen 50 ko 60 ruwa ya tafi da shi.
To.
Kuma kin ga ga kuncin rayuwa, ana wayyo wayyo, manoma suka zo suka yi asara.
Gaskiya.
Sannan in an samu abun amfanin gonan, za su so su mai da abin da suka yi asara fa. Ba su yadda akan cewa Allah ne dora musu ba, asara ce a haƙura. Abin da suka rasa to sai an mai da shi akan abin da aka riga aka yi harvesting, wato aka noma amfanin gona da aka samu. Mu dai a kullum fatan mu sai mu ce mutane dai su ji tsoron Allah, su tuna cewa duk jaraba da Allah ya dora maka, ka karɓe ta, jaraba ce, kuma kai addu'a sai mai maka fiye da wannan. Amma in ka ce za ka kuntata wani, to baɗi ma in Allah ya kai mu sai kiga an kuma samu wani ambaliyan. To muna fatan dai Ubangiji Allah ya yi. Allah kuma ya duba mu.
Malama Anti Jamila da Hafsat, wai ambaliyar ruwan bana, bincike ya nuna cewa ya fi na kowane shekara yawa. Wai shin to me ya jawo hakan ne?
Anti Jami.
Ta ce Hafsa ta ce
Eh, to ai duk wanda ya ɗauka daidai ne.
Anti Jami ta ɗauka.
To bismillah, Anti Jamila, ta baki fagen.
To ai bayan da za a yi a ce wai ga dalilin da ya sa wannan, kuma ai sai Allah. Ko? Tunda shi kansa ruwan lokacin zuwan shi da lokacin tafiyar shi sai Allah. Amma kawai ni dai abin da zan ce, kamar abin da Anta Halima ta faɗa, kuma ke ma da kika faɗa kike cewa karkara, ba karkara ba ne kaɗai. Yanzu misali kwanakin baya, wallahi ni ga nauce da na shiga gidan wata makociyata, aka ban labari na shiga, tana da 'ya'ya su bakwai, ta ce yanda suka ga dare haka suke ga haka suka ganin safiya, saboda ba za su kwanta ba, ko ina zuba yake, ambaliya a cikin ɗakinta ne fa da ban ɗakinta, ba ma wai cikin tsakar gida ba, ɗaki da ban ɗaki.
Ba kuma gona ba.
Haka za ta ɗebi 'ya'ya, ta goya wannan, ta riƙe wannan, babban 'yar ta ɗauki wannan, a ɗauki leda haka surfa a tsaye, haka za su yi har gari ya waye. To kin ga wannan abun ai sai dai kawai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Allah ka mana mafita. Malama Hafsa.
Amin ya Allah. To ni ɗan tsokacin da zan yi akan maganan gonaki ne. Akwai abin da ake kira global warming.
To.
Yauwa.
I don't think, ba na tsammanin ya kamata a ce a
Ni ma abin da nake so mu ɗan mai da
Climate
zuwa
hankali can.
change.
yanzu dai a 21st century inda ya kamata a ce akwai wayar da kan da ake wa manoma da ya kamata su san ba kawai rubda ka ake yin noma a kowane shekara ba.
Gaskiya.
Because wasu shekaru da suka wuce zuwa yanzu, as the year goes by, yanayin ruwan yana ƙaruwa. Kin gane?
Yes.
So ba ka yin noma kawai haka kurin.
Yeah.
Akwai precautionary measures da ake ɗauka gudun faruwan irin wannan ambaliyan.
Irin wannan abu.
Ba wai ba zai faru ba, amma kowane shekara ana ƙara ɗaukan measure in sai ya zama asaran da aka yi wannan shekarar, next year ba za a yi har irin wannan asaran ba. To but it's unfortunate cewa gaskiya ba wai
Abin ci gaba yake.
Kin san ai ɗumamar yanayin ai ba
ba wai kasafai ake yin shi ba.
Yauwa.
manoma ne kaɗai za su tsaya a kai ba.
Ni na magana ne akan iya na manoma saboda yawan lalacewan da abinci yake yi.
Eh, kin ga nan gwamnati ya kamata ta shigo, saboda ruwa in dai guri ruwa ne aka yi masa gini ko aka yi mishi abu, to duk sanda izo ya san hanyarsa, duk abin da za a yi sai ya wuce.
Gaskiya.
To gwamnatinmu ya kamata su dinga duba irin waɗanda, kamar yanzu ƙauyenmu an sha yin attempting za a yi gada a gurin, za a yi aiki a wajen, sai a kawo motoci a jibge, ya fi shekara 4,
Ba a yi ba.
To ai gadojin ma ɓallewa suke in ruwan yayi yawa ko an yi.
amma duk shekara sai an yi. Ai akwai ma yanda aka ce za a yi, amma wallahi an sha kai kan tun lokacin Buhari an ce an ba da kuɗin contract, amma har yanzu ba a yi ba. Saboda haka kullum in damuna ta zo gonakin na yake tafiya.
Jiya yau.
Saboda haka gwamnati, wannan aikin na gwamnati ne, gwamnati lalle ta duba ta yi gyara. Su kuma manoma aka yi su san su kuma inda za su yi. Kamar ni ma ina faɗa da na je ƙauye kwanaki na ina gaya musu, nake cewa to a canja gurin noman mana, tunda in an san nan ruwa zai tafi da ayi a tudu, to duk inda aka yi ma ruwan ya zo tafiya ike da su. Amma lalle lalle ya kamata gwamnati ta shiga cikin wannan al'amarin ashe gaskiya.
To Allah sa kiran ya je ga
Allah ya kawo.
Amin,
mahukuntan da ake buƙata ya
Amin ya Allah.
amin dai kam, amin, amin, amin ya Allah.
je gare su da kuma mu gabaki ɗayan mu. To masu kallon mu, kamar yadda muka buɗe muku maudu'in shirin namu na wannan satin, za mu yi duba ne akan mahimmancin komawa makaranta da ɗalibai da kuma iyaye da kuma malaman gabaki ɗaya. Lokacin komawa makaranta ne wanda kowa ya riga da ya sani, idan uwa ce ke, idan mahaifi ne kai, uba ne kai, idan malamin makaranta ce ke, yanzu kowa yana kan kafa, ba ma akan gwiwa ba, kowa yana kafa.
Kowa kowa.
To wai shin ta ya za mu kamo bakin zaren, duba da yanayin cewa rayuwa, halin rayuwa ta canza, makarantar ana ƙara kuɗin makaranta, iyaye na complain, malamai ma suna cewa ba laifinsu ba ne ba, duba da yanayin kuma abunmu yanzu duk ya tattara ya koma kowa sai dai ya ɗauki ɗan shi ya kai makarantar kuɗi, wato private school, ba wai makarantar gwamnati ba, duba da yanayin lalacewar da makarantar mu suka yi. So ina mafita? Bari in fara da ke Malama Hafsa.
Me zan ki fara da ni?
A'a, tattauna namu mana kafin baƙon mu ta
A to.
Dawo ba?
Eh to kin ga kaman yadda kika faɗa shirye-shirye ko kuma a ce matakai da ake ɗauka. Ni zan yi magana ne a matsayina na na parent, yes.
Iyaye. Okay.
Yawwa.
To.
Kin ga akwai cikin matakan da ya kamata iyaye su ɗauka shine su karan kansu ma su sa a psychology ɗinsu cewa yanzu za a koma makaranta.
To.
Saboda in kana da ɗa da yake makaranta, kamar kai ma kana zuwa makarantar ne kusan haka, tunda kai ne za ka yi sammako, za ka dafa abin da za a ci da kuma abin da za a tafi da shi, sannan za a shirya su za su tafi makaranta. Wannan time da suke makarantar, kai ma kana gida ko kana wurin sana'a ko wani abu, kana ɗan abin da ba a rasa ba, kana kuma kan agogo saboda lokacin dawowa. Idan suka dawo kuma da abin da za su ci in sun dawo, da ɗan kaikaye da za a yi na kayansu da sauran abubuwa, sannan kuma a zo a yi homework. So hutun da aka yi musu, mu ma an mana hutun ne. So yanzu dukanmu ne da mu da yaran za mu koma makaranta.
Za a koma makaranta.
So I feel we have to prepare ourselves. Kamar yanzu ni in sa a raina cewa fa zan koma nima makaranta, zan koma wannan duty ɗin da na ɗan kwan biyu ba na yi. Sannan kuma sai su ma kuma in sa su a kai, ba sai kawai ana jibi Monday ko gobe Monday kawai sai ki tashi yaro ki ce ya tashi ya tafi makaranta.
To Hafsa, kamar su me da me ne shirye-shiryen komawa makaranta?
Cikin shirye-shirye, it depends on term ɗin da za a koma. Kin ga kamar yanzu za a shiga sabon aji. Kuɗin ma da ake kashewa za a shiga sabon aji daban ne, saboda akwai littattafai, akwai uniform, akwai takalmi, akwai jakan makaranta, akwai kuma ɗan abubuwan da za ki ga kawai makarantu, mu dai a matsayinmu na iyayen haka muke gani, akwai tsirfe-tsirfen da makarantu suke yi don su lale mana ɗan canjin da muka yi aiki muka samu a wannan lokacin hutun.
Ya zuba abinci.
Yawwa, so cikin wannan kin ga akwai wannan, eh yawwa, da a cikin shirye-shirye yake.
To. Duk a cikin shirye-shirye yake.
Su ma kuma yara akwai abubuwan da zaka gaya musu don su san cewa yanzu zaki shiga sabon aji, zaki kaza, zaki buɗe Abin nan in ma da ba su yi karatu sosai ba, ko an yi repeating ɗinsu, ko za a sa su a irin precautionary class da ake sa yara kafin a sa su tare da mates ɗinsu. So duk akwai counseling ɗin da ake musu. Amma bai dace ana gobe Monday kawai, Monday da safe sai ki tashi ɗanki ki ce ya koma makaranta ba. It's not even good for their mental health.
Wato mentally ma sai kin wannan ɗinsu. To, kamar yadda muka muku alkawari, za mu karɓi bakoncin Hajiya Dr. Hadiza a Nuhu Yusuf Baba, wato mai makarantar nan ta Intercontinental da ke nan birnin jihar Kano. Malama Hadiza, barkanki da kasancewa tare da mu.
Barkan muka dai.
Barka da zuwa.
Barka da zuwa.
Shugaban makarantar za mu ce ko mai makarantar?
Barkan muka dai.
Wanne ne ɗaya daga
Duka,
To, duka dai.
ciki?
duka,
Duka.
Duka?
duka yi.
Eh.
To kun ji gaba ɗaya ce, ga ta nan kuma a nan gurin a zaune. To barkanki Malama Hadiza.
Barka ka dai.
To ina da yaƙinin cewa kafin ki hau wannan tebul ɗinmu na mata a yau kin dai ji tsokacin kan maudu'in da za mu tattauna.
Na'am.
Wato wannan hidimar ta koma makaranta da ta shafi ɗaliban kansu da kuma malaman kansu da kuma su iyayen kansu mai masu ɗungurungum ɗin.
Gaskiya ne.
Ya to so muna so mu ɗan ji tsokaci, wai shin wace ce Malama Hadiza a ɗan ƙanƙanin lokaci?
Sunana Hajiya Hadiza Nuhu Yusuf Baba.
Masha Allah.
An haife ni ne a Kano, kuma na yi St. Louis Primary School. Daga nan na je Federal Government College, Ijanikin Lagos. Bayan na gama secondary school na dawo Zaria, na yi College of Advanced Studies a Zaria. Sannan Allah ya sa kuma na samu admission na je Ahmadu Bello University a Zaria. Na yi first degree ɗina a Agricultural Science. Daga nan da na gama first degree ɗina sai na yi bautar ƙasa. Sai na koma na fara koyarwa a Hassan Gwarzo.
Masha Allah.
To da na fara koyarwa sai na ga ina jin daɗin koyarwa. Daga nan sai na ce to ya kamata dai na samu abin nan akan harkar koyarwa. Na samu ilimi akan harkar koyarwa. Kafin nan of course mun fara makarantar mu a nan Farm Center.
Masha Allah.
Sai na koma na yi NCE a nan Sa'adatu Rimi College. Eh, nan na fara na yi NCE. Amma sai na canza kuma fanni na yi English double major.
Okay. Masha Allah.
Sannan na yi postgraduate diploma a education a FCE.
Da kyau.
Duk dai saboda ina jin daɗin yawa.
Masha Allah. Duk dai ki samu ilimin yadda za ki buɗe makaranta ta koyarwa.
Kuma da na fara da na ɗan taɓa wannan sai na ga kai ya kamata dai na
Ki wannan.
Ki wannan.
ƙara. Daga nan na sake koma na yi postgraduate diploma a nan Bayero University a guidance and counseling.
Masha Allah.
Bayan na gama wannan, bayan na gama wannan sai na koma Ahmadu Bello University Zaria na yi masters a guidance and counseling.
Wai kin karantu. Kuma dai. Da kyau.
Masha Allah.
Sannan na je nan Open University, Federal Open University, na yi na National Open University, na yi wani masters ɗin a school admin and planning. Of course,
Lallai.
Lallai.
ni Montessorian ce.
Ai kuwa.
Ina da Montessori diploma 0 to 3 years, 3 to 6 years, a yanzu ma ina 6 to 9 years.
Da kyau,
Masha Allah.
Masha Allah.
Of course, banda ma haka na yi a lot of certificates a education.
da kyau.
Masha Allah. Lallai kin
Saboda
Gaskiya you need all the qualification for your school to ya je
cancanci wannan kujerar. Eh.
yes,
To eh
wani standard.
ke san education is dynamic.
gaskiya.
It
It is.
Dynamic.
keeps changing.
It keeps changing always.
In ka ce za ka tsaya a wuri ɗaya sai ka ga an tafi an
Ba zai yiwu ba
Sai a tafi a
bakka.
an baka.
barka ƙwarai da gaske.
Yauwa, kuma wannan yadda ake faɗa 21st century ne.
Yes.
Haka, haka.
Because it's 21st century, we're doing things differently.
You are right. Gaskiya ne.
Yanzu ma a yanzu yadda nake muku magana, Intercontinental Schools ta fara wani sabon abu na education muna kiran shi High Tech Academy.
To, masha Allah. To kafin mu je can, muna son mu je mahimmancin maudu'in da za mu tattauna a wannan satin shine shin wane shirye-shirye ku a matsayinku na iyaye kuma malamai na makaranta kuka tanadar wa ɗaliban da za su dawo makaranta?
Yep. Na'am, na'am,
Akwai ƙorafe-ƙorafe da zan ce zai iya biyowa baya bayan kin gama bayani na farko akan shirye-shiryen da kuke yi.
na'am,
Kan cewa ana yawan ƙara kuɗin makaranta wanda iyaye of course suna ƙorafi a kai.
na'am, na'am.
Duba da yanayin takardu ne, uniform ne, ko ma dai menene shi, shin me yake jawo wannan ƙare-ƙaren kuɗin makaranta da makarantu ke yi yanzu barkatai?
Yauwa, kin ga duk muna cikin wannan abun.
To.
Daga masu makaranta da iyaye da kowa. The same kasuwa muke zuwa da kowa. Malamanmu ma the same kasuwa suke zuwa. In ka je siyan uniform ɗin nan, in last year ka siya uniform, for example, 2,000, wallahi in ka koma siya sai a ce maka 5,000 ko 6,000.
Eh, haka.
Za ka dawo ka sake siyarwa a 2,000 ne? Abin ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba.
So inflation ɗin da ƙasar take ciki is rubbing up on everybody. For example, yanzu an ce an ƙara kuɗin mai officially.
Officially kam an ƙara.
Officially. To ai kin san mutum nawa ne za su je suna layin a gaban NNPC su siyi mai? In kana so ka ci gaba da harkarka, dole ka je other
Masu wanda suka fi tsada.
Exactly, ka siya saboda kana son harkokinka su tafi daidai. Muna yin bus transportation, for example. Har yau za a koma makaranta ran Monday. Mun kasa ma sa kuɗin bus ɗin nawa ne. Saboda dole mu duba yanayi.
Haka.
Ba za mu yi abin da sai mun yi ciko ba. In ma za ka iya cikon, ai sai ka yi cikon.
Malama Hadiza, ban katse ki ba, zan mai da ke baya kafin in miƙa ki hannun 'yan uwana.
Eh, na'am. To,
Akwai magana da kika faɗa ta magana uniform.
na'am, na'am, na'am,
Bari in ƙara miki da takardu. Yawanci makarantunku na private, kowa ya sani cewa a cikin wasu kaso daga littattafanku akwai customized littattafai da kuke yi, wanda ko da mutum ya je kasuwa ba zai
na'am, na'am, na'am. Ba zai same su.
Ba zai samu
iya saya ba, taku ce.
Na'am, na'am,
Ɗaya kenan. Na biyu, a uniform ɗinku da kuke fiddawa akwai wanda odar ku ce, taku ce kuke kawowa ko ma dai daga ina, wanda idan mutum ya je kasuwa ba zai
na'am, na'am,
ba zai sami yadin ba.
same shi ba.
na'am, haka ne.
Wasu makarantu suna iya ƙarawa har da socks da takalma, wanda in ka ga dama kana iya siye a makaranta saboda ya zama ɗaya gaba ɗaya da yara da a fita daidai, wanda dama uniform an ce ana son daidaito ne saboda kan wani ya nuna ya fi wani.
Na'am, na'am, za ka siya. Haka ne.
Wannan haka yake.
To shin menene gaskiyar lamarin? Because yanzu kin faɗi wata magana akan mai, mun yadda wannan mai akan transportation daidai ne, ba laifi ba ne ba, kowa ya sani.
Eh, eh. To bari in miki akan uniform. Kin ga mu masu makarantu, me muke so wai uniform ɗin nan? Yaro ya zama decent,
Da kowa.
Neat.
neat. Wallahi kika bar uniforms ɗinki, za a je in aka bar uniform, za ka je kasuwa ka sayi uniform.
Ɗan ɗaga murya kaɗan.
Kowa zai iya siyan. Na farko sai an sai miki kala daban-daban. Kin ga abin
Kuma sai an yi ɗinki.
Daban-daban.
uniformity.
Ba a son haka.
Na biyu, ɗinki. Za ki ga especially 'ya'yanmu na yanzu, za ki ga an je an ɗamke riga an matse shi. Za ki ga yara maza sun yi ɗinkin da suka ga dama, abin ya zanzaran yana kaiwa
Na zanzaro.
Ƙasa.
lower abin nan ɗinsu. Za ki ga 'yan mata sun tsuke gabansu. Haba. To kin ga a lot of people za su ɗauka cewa a makarantu don suna so su samu kuɗi ne suke yin uniforms ɗin da ba za a samu ba. Ni dai a nawa ba don haka muke yi ba.
Okay. To.
Saboda muna son uniformity ɗin nan, muna son makaranta ta samu control over kayan da yara za su sa.
Haka.
Ka ma yi ɗinki mai kyau ka ba su, sun je sun rage, sai ka tashi tsaye. Sun je sun tsuke wai shi pencil. Ko yara yawa, ko yara mata sun je sun tsuke skirt ɗinsu, tafiya ma da ƙyar suke yi.
Eh, haka, haka.
To ina uniformity a cikin wannan?
Gaskiya. To in aka yi haka kuna ɗaukan mataki a kai ko?
Ai ni
Idan aka wai tsutsukewa,
uke
Tsukewan, eh.
a ni na faɗinka uniform ɗin nan.
baki
Iyayenku, iyaye suka zo suka siya. Dama za mu gaya muku ga fa uniforms ɗinku.
haka
Kowa mun ɗinka according to right size ɗin shi.
ɗin shi.
Duk wanda ya rage sai dai iyayenka su sake siyan wani.
Okay.
Dan ba za ka kawo mana the thing with yara, once mutum ɗaya ya yi.
Do kowa zai kuma baka ɗau mataki ba,
Ai dama ai peer influence ne.
To ƙwacewa kuke ku destroying ɗin shi koko?
sauran za su yi.
A'a, yadda ka tsuke ka koma wajen tela ɗin nan ya buɗa maka.
Ya buɗe shi. Eh, ya buɗa.
Okay.
Idan kuma da suka ga muna cewa haka, wani lokaci sai ki ga an tsuke sai a yanke allowance.
A'a.
Yes, kan ma ki ce aje
Yau zai zama ba wurin buɗewa.
To wannan ai har da laifin iyaye ma a ciki.
wallahi wani lokacin iyayen ba sa sani.
Eh, amma kuma ka fito
A'a, ba sa
In suka yi haka
za ka kai
ganin su ne?
ai sun janyo wa iyayen, iyayen sai sun kuma siya kenan.
ɗanka makaranta.
Eh, sai To za a bar yaro ya shigo
To amma
Ai ba zai yiwu ba
makaranta
Hajiya Hadiza,
eh.
anyhow?
in ka za ka ɗauko yaro makaranta, ai ka san me yaro isa ka a jikin shi.
To hajiya, aikin san exactly wasu direbobi ne, kuma yadda muka san cewa yanzu iyaye wasu suna zuwa aiki,
Misali ai wasu direbobi ne Anty Halima ke ɗauko su. Wasu kuma motar makaranta ne.
wasu motan makaranta ne, wasu iyaye maza kuma ba a garin suke ba.
Haka. Ni
Gaskiya.
So that is one point with uniformity.
Za mu koma kuma ta ƙara mana wajen littattafai.
so nake yauwa, ni so nake ko mu kuma mu duba, ni ina so a yi duba.
Na'am.
Kin ga yanzu ana maganar shirye-shiryen yara koma makaranta.
Na'am.
Ni I want to look at it from perspective ɗin iyaye.
Na'am.
Kin ga yanzu ai an yi an daɗe. Yanzu sai an koma, sai za a koma, sannan za ki ji issue na kuɗin makaranta.
Eh, an yi wajen sati 6.
Eh, shi yasa nake so
Ƙwarai da gaske.
Ana cewa ana cewa a'a, ai ni ina so magana ne as uwa ko?
ta sauka mana daga kan maganar littattafan nan.
Kin ga na san 'ya'yana suna makaranta.
Na'am.
Na san za a koma
Ƙwarai.
Na'am.
kuma na san dole in biya school fees.
Na'am.
Wannan haka yake.
To sai ki ga yanzu yara sai a kawo miki yara su dawo makaranta, amma kuɗin makaranta sai ya gagara.
Na'am. Na'am.
So kullum sai nake tunanin ba wani abu da makaranta za ta dinga, misali yanzu kowa ya san an shigo wani yanayi na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yanayi. Na ilaihi raji'un.
Kamar yadda kika ce ɗazu, akwai the same kasuwa ake zuwa, in asibiti ne the same, komai iri ɗaya ake, ba a ce wai wannan na malamai ne da ba wannan na abin nan ba. Ba wani system da za a iya ƙirƙiro shi, misali da iyaye in an yi hutu su dinga biyan school fees ɗinsu instrumentally da kaɗan da kaɗan kafin yara su koma makaranta?
Ka tara
Yanzu maganar da
I think wasu
wani abu.
Eh,
nike miki, a lot of our parents have done that.
iyaye na yin wannan, Anty Halima.
yawwa.
Wasu tun daga third term.
Wasu na yi.
Wasu ma kawai za su ce, "Hajiya, za mu rinka," in ma suka biya school fees, za mu rinka biya kaɗan kaɗan. Za ki ga wani lokaci ma by the time aka zo sabon term ka ma biya over.
Yes.
Sai mu ce ai
Okay.
Eh, haka, haka, haka.
ma ka biya over, sai ce a still a ajiye. Haka planning ne abin.
Dan ni 'yar autata haka na dinga yi kafin a yi hutu na biya school fees.
Planning ne abin. Yawwa. Planning ne abin ai.
Because in baka yi din ba, musamman in kana da responsibilities da yawa a kanka, kuma you want quality education for your children.
Exactly.
Yes.
Haka ne.
Haka.
Exactly.
To Allah ya mana jagora.
To malama, kin dai ji tattauna da kuka yi da ita Hajiya Halima?
Na'am.
To amma kafin nan za mu so ki ɗaura daga wurin littattafan nan.
Na'am. Na'am.
Saboda yawanci an ce ana ƙara kuɗi magana wurin uniform da littattafai da kuma wasu expensive wanda ke za ki mana bayani da kanki. To har yanzu dai muna ci gaba da tattaunawa akan shirye-shiryen komawa makaranta da ɗalibai da iyaye da kuma su kansu malaman suke yi. To ranki ya daɗe baƙuwar mu.
Na'am.
Eh, Anty Halima, ban san ko a Hajiya Jamila. Kin yi tsum a kan tebul ɗin nan yanzu, ko za ki ƙara mata kan tambayar da za ta yi mana na littattafai da abubuwan da ke sa shi kanshi school fees ɗin ya ƙara tsada? To Anty Jamila, bismillah.
Tambaya ta akan mu'amala ne.
Na'am.
Kin gane?
Na'am.
An kawo miki yara daban-daban da tarbiyya kala-kala.
Na'am. Haka ne.
Wani tarbiyyarsa mai kyau ce, wani tarbiyyar shi ba ta da kyau.
Haka ne.
Wani idan ya zo zai yi ƙoƙari ya ja. Kin gane?
Peer influence ba?
Waɗanda suke da tarbiyya mai kyau.
Na'am.
At the end of the day zai iya jan shi ko ya lalata miki ɗalibai.
Haka ne.
To idan aka sami irin wannan, ta yaya kike communicating tsakanin iyaye? Kin gane? Ki ja hankalinsu, ki zaunar da su, ki gaya musu cewa yaranka fa ko yaronka kaza akwai matsala kaza kaza kaza, ko kuma yaranka akwai ci gaba a kaza kaza.
Haka ne. To, yadda kika faɗa, kowane tsuntsu kukan gidansu yake yi.
Haka ne.
Za ki ga wannan yaro yana da tarbiyya, wannan ba shi da shi, because situations in gidajen daban ne. Wani ɗan ba tare da uwarsa yake ba.
Gaskiya.
Gaskiya ne.
Wani ɗan ɗauko shi aka yi, ko ɗan wa ko ɗan ƙani, duk dai ka ɗauko saboda zumunci.
Aka zo aka haɗa.
Idan muka samu matsala cewa yaro ya yi wani misbehavior, thank God ni guidance counselor ce, I'm a professional counselor.
Yauwa, shi ne zan yi. Eh.
So abin da muke yi kafin ma problem ya afku, mukan tara yara from time to time mu nemi musu magana. Muna gaya musu ya ga yadda ya kamata ku yi behaving, ga wa'annan abubuwan da ba su da kyau. Amma har in ta kai ga yaro ya yi wani abu, kin san wani lokacin yaro zai yi abu amma fa ba zai san cewa ya yi wrong ba ne ko ba daidai ya yi ba. Sai ka zaunar da shi ka nuna masa yadda kai za ka yi tunani ba haka yaro yake tunani ba.
Gaskiya ne.
Haka ne.
In ta kai sai mun kira iyaye Za mu kira. Amma akwai abubuwa da yawa we don't need to call parents.
Haka ne.
Within us za mu
Za ku resolve.
Za ku yi resolve.
za mu resolving, za mu nuna wa yaran gabaki ɗaya wanda are involved cewa in kun yi kaza fa ga consequences. Kaza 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 kaza. Idan abin ta kai cewa we need parents su duba mana a gida, su sa mana ido a gida. Wani lokaci a lot of parents ba san abin da 'ya'yansu ke yi ba.
Gaskiya ne.
Kuma ba sa bibiya ko?
Banda ma ba a bibiya, shi yaro yana da wani abu zai iya, yana da proxy yaro.
Ya ƙwarai.
Yau a makaranta he's something, a gida he's another thing.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Yaran yanzu na yi.
Sai abin da yake so ki gani shi za ki gani.
Yi shi ne fa fuska biyu.
Haka ne.
Akwai yaron da zaki ce wa iyayensa, zaki zo ki ce baya ji kaza yayi kaza. They will be shocked.
Because ba haka yake musu ba.
Wane ɗin? A'a, amma a gida shi ne ɗan da muke jin daɗi da shi. Akwai kuma wanda zaki zo ki ce ai wannan, akwai wanda na so na ba prize in well behaved. Iyayensu suka ce min a'a. Ai yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza a gida.
Allah sarki mutanen kirki.
Mu ba mu gani ba.
Eh.
So kin ga yara are like that.
Gaskiya ne.
So idan akwai abubuwan da muke so su gaya su yi mana watching ko su yi masu magana, we involve them.
Bari ɗan ɗora akan wannan tambayan.
Yeah. Na'am.
Akwai lokacin da muka taɓa zuwa school ɗinki muka yi abin nan, creating awareness against skin bleaching.
It's skin bleaching.
Sai aka raba questionnaire. To a cikin questionnaire ɗin akwai wanda suka rubuta cewa, akwai ma dai wata particular one da ta rubuta cewa ita ta fara skin bleaching.
Yeah.
Why? Because kisan ai kawai akwai cliques.
Yes.
Yau wato a clique ɗinta akwai wanda she's very fair and she's very beautiful. To mamanta, maman ita wanda ta yi wannan rubutu, ita ce take nuna mata cewa wance Amina yake za ta yi aure ta bakki
True.
Hayya.
saboda she's very fair
Wallahi. Fair,
Hayya,
and very beautiful.
Okay.
ayya, ayya,
beautiful.
So ita ta yanda ta fada cikin
ayya.
Cikin bleaching ɗin.
wannan skin bleaching ɗin kenan.
Wayyo Allah.
Okay, eh.
What I'm trying to say is akwai iyaye da dama yanzu da yanda suke wa 'ya'yansu tarbiyya, su ba haka iyayensu suka musu ba, ba su ma yi wa iyayensu adalci ba.
Gaskiya, gaskiya.
Saboda irin tarbiyyar da iyayensu suka jiƙa su a ciki, su ba irin shi suke jiƙa 'ya'yansu ba.
Gaskiya ne.
To idan kuka yi spotting bad parents, dan akwai su, ta ya kuke addressing wannan issue ɗin?
Kin ga akwai kowa da irin yadda yake.
Haka.
Idan har muka ga cewa akwai yarinya tana wani abu ko yaro da muka ga ba daidai ba ne, ni yadda amana aka ba mu 'ya'yan nan, zan kira parent in ce to wance, ga abin da muka yi noticing.
Sosai kuwa, sosai.
Muna ganin kaza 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 kaza, ya kamata a yi kaza a yi kaza. Ai duk ba wani parent da ke son ɗansa ya lalace.
Haka ne.
Gaskiya.
Most times in mun yi magana da su sukan gyara, suna gyarawa. Su ma yaran ai musu, su ma parents ɗin ai musu. Wani lokacin kuma kin san ɗan yanzu yana da ƙarya.
Sai a ce wai yaro baya ƙarya, na ce
Gaskiya wasu yaran suna.
Ɗan yanzu yana da ƙarya sosai.
wallahi suna ƙarya.
Gaskiya.
You are a parent, we are all parents.
Haka ne.
Wani lokaci to ya cire kansa daga cikin trouble, they can say anything. Za ki ga sometimes ma in kina tambayin iyayen kaza ya faru kaza, su ce a ba haka ba ne.
Very wrong.
So kin gane? So most of the time bincike kake yi, you don't run into conclusions.
Conclusion wannan haka yake.
Gaskiya.
You have to find out from the parent. Tunda you have, there are su ma stakeholders ne.
Haka.
Duk we are in for in this for we muna cikin abu ɗaya ne.
Sosai ma. Haka.
Mm. Anty
Goal ɗinmu mu
Ni
Halima, kina da tambaya ko in ɗaura?
tabbatar da cewa yara sun
ina da shi, eh.
Okay to.
zama mutanen kirki.
Ni abin da nake so mu koma baya, so nake let us look at customized books
Na'am. Books.
Yes.
da kuke da shi. Because mutane da yawa suna kukan cewa wannan customized books ɗin da kuke da shi is at exorbitant farashi, yana da tsada compared to inda za ka je Sabon Gari ka siya.
Rate. Na'am.
Kasuwa ma dai.
Tunda kin san da kasuwa, kin san da list ake bayarwa.
Sai ka je kasuwa ka siya.
Sai ka je akwai babban shago da kowa ya san shi, sai a je nan a sissiya.
Haka ne.
To yanzu sai kuma yawanci private schools suna da customized littattafansu.
Na'am.
To kuma in za ka sai shigensa, don ba na ce irin shi ba.
Shi ba.
Misali a kasuwa 1,200, wataƙila naku a ce ya kai 4,000, 5,000.
Haka ne.
To is it why, me yasa yake da tsada? Saboda an yi customizing ɗin shi ne?
No, me yasa ake canzawa?
Kuma yau me yasa ake yawan canjawa?
Eh, education is dynamic.
Haka.
Zan ba ku wani labari like 8 years ago ko 7 years ago.
Allah ya sa bai da yawa.
Yes, bai da yawa.
To.
Abubuwan da muke, if you keep doing the same thing, you keep getting the same results.
Haka. Haka.
So, kaman books in Intercontinental, we realized that we could do better. And books are very important.
Haka.
For example, Jolly Phonics. Akwai books ɗin da ake amfani da su. They are expensive. Za ki ga guda ɗaya 4,000 ko, okay, za ka ga guda ɗaya 4,000 ko 3,000,
Eh, bai ki ɗaga muryar ki kaɗan.
Haka.
which is expensive.
Haka.
So irin wa'annan littafin kuma, for you to get it done, to get the children to read at 3 years old, 4 years old, you have to use such books.
Sai ka samu wannan.
Kin gane? What I don't believe in is ka yi naka littattafan, ka sa kuɗi da yawa, ka ce sai an siye su. Ba ma yin haka a namu makarantar.
Okay.
Ai ba zai ba, tunda ai sai an ba da approval ko?
Ba ma yin haka. Eh, ba ma in dai zai wa'annan books ɗin za su yi meeting up abin da ake so a koyar.
Sai da approval.
Kin gane? So why books are expensive is because you are using better books
To.
to get what you want done. For example, kwanan nan na ga akwai wata da ta ina wani group muna ana seminar a Lagos. Na ga wasu books that was perfect for irin 3 to 4 year olds. Na ce ta aiko mun. Kin ga in wasu ne za su yi wa'annan books ɗin, su yi printing, su yi binding, su fara sayarwa iyaye. No, ba zan yi haka ba. What we'll do, we use it as a resource material. Amma muna so mu pages ɗin da muke so, sai mu yi musu photocopying, mu ba yaran su yi amfani da shi.
Sai a ba yara.
Yes.
Okay.
Ana
Mu kuma duk yadda za mu yi making things easy on parents.
haka.
Dole mu yi.
Gaskiya ne.
Kuma kuna kula da content ɗin ko?
We are on it together. Or content, ai dole ka kula da content.
Eh, haka, haka.
Yawwa, gaskiya ne.
Kuma ana samun ilimin da ake
Content is very important. Eh, saboda
to ma.
Bari an dawo zan
ka a shigo maka da wani abu daban da ba. Barkan mu dai.
Dama tsaf na so na tsari numfashin Anty Halima don kun san fa ba ku bani a baya ba, ni ma tambaya to ni ma 'ya'yan nan ina da su.
Gaskiya.
Tambaya ne cike a baki na ɗum ɗum ɗum.
An hana ki magana.
An kun hana ni tambaya. Wato ni abin da ya sha min kai shine wasu iyayen sun tsunduma, to ban san, amma dai akwai wani ɗan tattaunawa da muke yi wanda kafin in jefo miki tambaya ta, akwai ɗan pejin da muke tafiya wanda nake yawan cewa ni in ni zan yi ce teburin faɗi
Na'am. Na'am.
Faɗi ra'ayinka haka.
ra'ayinka ne. Saboda mu ma muna da ra'ayi kamar kowa, kuma ina da yaƙinin masu kallon ma suna so su ji ra'ayinmu.
Gaskiya ne.
To a nan aka ce a wata magidanciya ne, kin san tsakanin mata da miji sai Allah.
Haka ne.
Zama ya yi daɗi, mata ta ara miji miliyan 3, yayo zama ya yi daɗi. To ana nan ana nan, kin san abinki da 'yan uwanmu maza.
Na'am.
Eh to kuma sai aka je aka danƙaro mata wata mata.
Ikon Allah.
Aure dai ana sauran biki sauran kwana 3 kacal. Sai ta ji labarin cewa wai mijinta bai aure zai yi. Har ya kai kayan lefe, har ya kama gida. To kuma inda dai abin ya zo mata da sauƙi ita wannan baiwar Allah shine akwai wani ɗan uwanta da yake soja. Carab ko sai ya karɓa mata faɗa. Aka tafi gidan su amarya, aka je aka karɓe lefe, kuma aka tafi gidan da miji ya kama aka ƙarƙabe gida.
Ai dole.
Daga nan dai bata sake ganin mutumin ka ba ya dawo mata gida. To shine take tambaya akan cewa shin kun ga laifina a nan? Kuma idan miji bai dawo ba Anty Halima kya ba da wannan dai ga dai shawara nan dai akwai ta da yawa kala kala. Ina fata dai duk ku ba da naku shawaran daban-daban kar kowa ya kawo mana iri ɗaya. Bismillah Anty Halima.
Au to ni zan fara kai jama'a Aisha.
Ke za ki fara?
Ke ce ta kusa ai.
To ta koran mai mata, an kulle mai gida, an karɓe lefe, waye zai kawo mata ba lefe?
To ai baki sani ba.
To
Ai ita inda Allah ya taimake ta, Allah ya rufa mata asiri, akwai mai taya mata faɗa.
ya taimake ta, to kun dai ji.
Eh, inda ba ta da wanda zai taya mata faɗa, ai da an cuce ta.
Yawwa.
Kuma miliyan 3 nan da ya karɓa kuɗin gadonta ne.
Wayyo.
Ya karɓa.
Gaskiya.
Ya je ya aure. To ni gaskiya wanta na jinjina ma dan ya yi abin da i dace.
To.
Bata isa ta hana shi aure ba, in zai aure ya aure da kuɗin shi, amma ba da kuɗinta ba. Aure tun da dama in yana so i ba wanda ya sai hana shi, amma ya duba Allah ba wannan ai cutar da ita i. Kai mata ka kwashe kuɗinta ka yi lefe ka kama gida. Kaga kenan ka ce kuma kasuwanci zaka sa kuɗi, to kin ga ribar haihuwa.
To shi ne ribar.
Riba kasuwanci.
Ta abokiyar zama aka kawo mata Anty Halima.
Ka yi in ta haihu. A'a, to a'a, ai ba laifi in kuɗin shi ne, amma da kuɗinta dai ai bai daidai ba.
Bismillah Hajiya Jamila. Kin ji abin da Anty Halima ta ce. To, no.
To, kowa dai da ra'ayinsa ko?
Gaskiya ƙwarai kuwa, shi yasa muka so mu ji naki ke ma.
Yauwa. To ni dai a nawa ra'ayin, na ɗaya dai abin da ta yi ba ta yi daidai ba.
Mm. To.
Dalili,
Mm.
ya kamata ta yi bincike. Shin kuɗin kuɗinta ne da ta bashi miliyan 3 da ta bashi rance ne ya yi wannan gangancin?
Mm. Ko ba kuɗinta ba.
Ko kuɗin nata suna nan yana juya musu?
Mm.
Da wasu kuɗaɗen ne yake
Kin gane? Da wasu kuɗaɗen,
Kaya.
wannan abin.
yauwa.
Gaskiya ne.
Ya la'ance.
Kar ta yi saurin, kin gane, an ce shi sa aka ce kar kai saurin yanke wannan cikin fushi.
To, eh. Yanke hukunci.
Hukunci.
To.
Da sai ta fara tsayawa, ta bincika, ta ji, ta bi shi a hankali.
Mm.
Kar ta yi saurin ɗaukar wuƙarta ta yanka nama.
To ai sauran kwana 3 a ɗaura
Ta aje wuƙar ta
Sauran kwana
aure.
wasa ta.
3 fa, ba ta
Eh.
Duk da haka sai ta
da wani lokaci.
Okay.
fara bincike ta gani, idan har ta tabbatar nata ne, to sai ta gaya wa soja yayan nata.
Mm. To. To.
Amma idan ba nata ba ne, what about in kuɗin nata suna nan a ajiye kuma ta zo ta yi wannan aika-aikan?
To.
Sai ya dawo mata da kuɗinta.
To kin ji abin da kun dai ji abin da Hajiya Jamila ta yi. Bismillah Hajiya Hafsa.
Ni dai gaskiya inda na ga abin nan ɗinta shine, ni as far as I'm concerned ta yi stupid low da har ta sa wanta ya je gidan wacce za a aura, aka wani kwashe lefe, aka wani kulle gida.
Mm. Mm. Mhm.
Miliyan 3 ita ta san na gado ne, shi kawai kuɗi ya karɓa.
A'a, shi ma ya san na gadon ne.
Eh, a'a, duk da ya san na gado, amma shi a wurin shi kawai ya karɓi kuɗi ai.
Wai tana nufin a wurin shi, a wurin shi.
Ita take da wannan sentiment ɗin.
Mm.
Miliyan 3, ka karɓi miliyan 3 a wurina.
Mhm.
Za ka yi aure ba ka yi aure ba, ka kama gida, ka kama reshe, wannan ni duk bai dame ni ba, fito min da miliyan 3.
Shikenan, kalas.
Okay.
Ya fito da kuɗi in ya ga dama ma, in ya tafi auren kai ya dawo, amma dai ba kuɗi na suna nan ba. Ai inda aka samu wannan problem ɗin shine da bata ga kuɗin ba bayan an yi wannan abin ba.
To ku kun manta an fa ce muku mijin nan bai koma gidan nan ba fa. Eh.
Inda aka samu problem shine da bata ga kuɗi ba, sannan kuma ga zancen aure.
Mhm.
Amma da an mishi magana a sa shi ya fito da kuɗi, ya fito da kuɗi kuma can ta matse mishi.
Sai ya je ya aurensa. To baƙuwar mu, ke ma za mu so mu ji ra'ayinki.
To,
Sabga ce ta mata.
well, in ni ce dai, in ni ce aka yi wa haka, first of all, kin san abin da arziki bai baka ba, tsiya ba zai
To. Mhm. Mm.
Ba zai
Ya ba za ta
baka ba.
bayar ba.
Zan tambaye shi, wani, ai na ɗauka cewa kai za ka yi kasuwanci da miliyan 3, kuma sai na ji kuma za ka yi aure.
Mm. To. To.
Kuɗin nan ne ka yi amfani da shi?
Mhm.
In shi ne, ba ni kuɗina.
To.
Ba haka muka yi da kai ba.
In yi miki ƙarya fa?
Ai dama ƙaryan zai yi.
To.
Kin gane?
Eh.
Sai in sa manya a ciki.
Okay.
Tunda kin ga ai muna da 'ya'ya tsakaninmu.
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Sai a sa manya a ciki. In dai har kuɗin ne, tunda lefe kaiwa aka yi, sai a ɗauko a maida shi kasuwa.
Mhm. Gaskiya. A sayar miki a baki kuɗinki.
A bani kuɗina. Yauwa. To ina amfanin kuma ka kori miji?
Gaskiya.
Wallahi.
To ai abin da ya nuna,
Kin ga akwai matsala.
Eh, eh.
Garin neman gira an rasa
kin gane, akwai abin da ya
An yi 2-0
ido.
nuna kenan da kuɗinta,
kenan.
2-0.
Eh.
da abin da ya nuna kenan da kuɗinta yayi.
Eh.
Mm.
Tunda inda ba kuɗinta ba ne, he will throw it back at her face, zai zo ya ce ga kuɗinki, da
Da zai gaya mata auren ai. Mm.
Anty
Amma will she
kuɗina ne.
Jummai, maza nawa ne za su yi
Amma
want
aure?
shirin nan da ya yi ya bar gidan.
ta rabu da mijin
Ta yi babin baɗi lagun.
irin babin baɗila?
To ai yanzu ma haka ce, ta yi 2-0, ta yi
Mm.
2-0.
destroying nan nan kuma bai gyaru ba.
To.
Gaskiya.
Har ma gara ma ta ƙyale din ta zuba masa ido, wata ilin Allah ya taimake ta amaryar ta zo da kanshi kanshi guilty ma ya ishe shi.
Yauwa, da an ba abin. Yauwa.
Da
Ha,
Ka san kuma da irin arzikin da
kanshi ne
wasu mazan
amarya
Amma dai babu,
kenan.
za ta zo da shi?
ba kowace mace
yauwa, wata
Ba
zai take
maimakon miliyan 3 ya bata
duka ba.
da wannan imanin ba.
miliyan 6.
Haƙurin ba gaskiya.
Kika san irin arzikin da amarya za ta
Mm.
Eh, gaskiya.
zo da shi?
To da fatan mun numfasa.
Da Allah akwai wani tambaya da nake so in yi
Eh to.
akan
Ke baki faɗi naki ba.
Eh, ai lokaci yana guduwa Anty Jamila.
maudu'in.
Muna da
Akan maudu'in mu.
Amma dai ko ɗan a gurguje ki faɗa.
tambayoyi da yawa. Mm.
Akan maudu'in mu, ko za ki faɗi naki?
Eh to wai dama saboda lokaci ne.
Ai kullum zame zame take.
Mm.
Akan maudu'in mu shine magana abinci.
Wallahi Anty Jamila. Mm. Okay.
Yauwa, mu da muke da yara 'yan ƙanana da suke makaranta.
Okay.
Kin san yanzu most makarantu za ki ga akwai haɗe yake da islamiyya ko kuma da wani irin extra lesson ɗin da ake yi bayan an tashi.
Okay. Mm.
Haka ne.
So yara za su kai time ɗin da suke buƙatan lunch. Shi kamar ɗan wannan brunch ɗin akan ɗan haɗa su da shi. To za su kai
Mm.
5:30.
yauwa time ɗin da suke buƙatan su ci abinci. Wani sa'in ni dai ban san wasu ba, amma kamar ni abincin da za a kai musu wallahi sai ka rasa me za ka ba yaro.
Mhm.
To kuma schools ɗin da suke ba wa yara lunch sai ki ga gaskiya yawanci sai ga prices ɗin suna da ɗan yawa yawa.
Yawa.
To shin me ke sa haka? Opportunity ne masu makaranta kuka samu na cin wani riban ƙafa?
Ko kuma a'a, akwai abinci ne mai inganci da ake shiryawa a ba yara wanda ta yi ma in kai ne ba lalle ka samu lokacin da zaka haɗa musu ba a kai musu.
Wato saboda duba da yanayin lokaci, ban san ko za ki ba ta wannan amsan a gurguje saboda gashi.
A gurguje. To a gurguje, kin san cewa in kana wannan program ɗin yadda kika faɗa, dole ne yara su samu abin da za su ci. To idan kika ce parents ku kawo abinci, kowa zai kawo miki abinci sanda ya ga dama. Ana cikin aji za a fito da yaro ka ci abinci, ka yi losing. Amma in a makaranta za a ci abincin nan, kin ga it will be uniform, za a ci at the same time, za a gama ci at the same time.
Kuma iri ɗaya.
Iri ɗaya.
Iri ɗaya ba kwaɗayi.
Ba kwaɗayi, iri ɗaya.
Ba bambancin yara, wannan ɗan wane ne.
Sannan mu kuma on our own, mu masu makarantu, dole mu ba su the best food we can. Ba ma wasa da quality ɗin abincinmu.
Abinci.
Kowa ya san yadda abinci ya tsada yanzu.
Haka ne.
Gaskiya.
Parents ɗin ma sun san cewa akwai sanda aka ce to ku kawo abinci. Ai dawa aka ce a'a, gara makaranta ta ba da abinci.
To ranki ya daɗe Malama Hadiza, mun ji daɗin kasancewa da ke, amma ban san ko akwai wani saƙo da kike da shi da masu kallon mu gabaki ɗaya ba wanda kin so ki faɗa, kuma ga wajen nan an baki a taƙaitaccen
Na'am.
Lokaci.
lokaci.
Na gode ƙwarai da gaske.
To
Ina so na kira ga iyayen yara. Mun san cewa abubuwa sun ci tura. Mun san cewa muna cikin yanayi mai wahala. Muna roƙon Allah ya ba mu zaman lafiya a ƙasar nan. Allah ya gyara mana economy ɗinmu.
Amin.
Kuma Allah ya ba iyaye buɗi yadda za su iya biyan kuɗin makarantar yara.
gaskiya amin. Gaskiya amin.
Amin, amin kam.
Mu ma masu makarantu, Allah ya ba mu strength. Kuma Allah ya daɗa mana imani.
Amin, amin.
Amin ya Allah.
Kuma Allah ya sa mu yi abin da ake
So.
Yabawa.
expecting ɗin mu yi for yaran nan.
Allah yi wa ilimin
Alhamdulillah.
Mun gode.
albarka gabaki ɗaya.
Amin dan girman
Alhamdulillah.
To masu kallon
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallama.
mu, kun dai ji yanda muka sallami baƙuwar mu, da haka muke ce da ku ku kasance tare da mu. To ƴan uwana, barkanmu da dawowa.
To barkanmu dai.
Barka ka dai.
Barka ka dai.
Wato Hafsa, akwai wata tambaya da nake so ki mana wanda da ni da masu kallon mu tun ɗazu dai na so mu yi ta tsakanin mu, to duba da yanayin lokaci har baƙuwar mu ta kasance tare da mu. To za mu yi duba ta fannin zamantakewa. Kowa ya sani yau da gobe sai Allah. Wasu iyayen sun sakar wa malamai komai. Duba da yanayin wannan hutun da aka yi mai dogon zango. Kin kai yara gidan anti wance, kin kai su gidan uncle wane, kin kai su duk sun je an dai dawo. Duk an gaji da juna. Ana kina Allah Allah yara su koma makaranta. An je an sakar wa iyayen malamai komai. Kuma malaman nan su ma iyaye ne kaman ke. Shin iyaye suna tuna wannan kuwa? Sannan bayan nan kuma wani irin shiri suka yi wa 'ya'yansu? Duba da yanayin cewa kin tashi kin mai da ɗanki makaranta. Ya koma makaranta, of course su ma malamai kuma wani irin shiri suke duba da yanayin sun tarbi wa'annan 'ya'yan ba a samu matsala ba. Daɗewa da suka yi a gida, akwai tashin sassafe, yaro ya saba ya makara wurin yin bacci, sannan kuma ya tashi wurin ƙarfe nawa na safe bai damu ba.
Wurin
Yanzu kuma an koma makaranta, yaro zai tashi makaranta ƙarfe 6, latest in yayi bacci 6 ya tashi.
za a yi bacci da wuri, a tashi da wuri haka.
Nan ma sai in yana kusa da makarantarsa ne, in bai kusa ƙarfe 5 dole ya tashi. To ina so ki ƙara mana gaskiya sosai.
To, zan yi magana as a parent.
Yes.
Dama.
Yawwa, don saboda akwai wasu abubuwa da suka ɗan faru, wasu da ni, wasu kuma na gani. Kin ga, for example, akwai daughter ɗina, makarantarsu suna sa hijab tunda har islamiyya. To akwai lokacin da ta dawo da aka ɗauko ta daga makaranta, ina ganin hijabin na san ba nata ba ne. Ina gani, kin san ko da abu sak ne ai ka san naka, ina ganin hijabin na san ba nata ba ne. Ile kuma da nake duba ɗin sai na ga really ba nata ba ne, wannan akwai kamar ɗan zane haka, irin ɗan mark ɗin nan da iyaye suke yi.
Shaida.
To sai da aka wanke washe gari da safe sai na bi su makarantar, na je sai na ba wa malamarsu. Shine sai ake tambayanta aka ce wannan hijabin waye, sai ta kira sunan wacce take da hijabin.
Me shi ɗin.
Sai aka kira ta, sai aka ce ke ina hijab ɗin da kika je da shi gida jiya? Sai ta ce ai yana gida. Sai aka kira mamanta. Can you imagine cewa maman bata san cewa hijabin da yarta ta zo da shi gida ba nata ba ne?
Ba nata ba ne. Ha!
Da ban yi wannan maganan ba, da shi kenan haka za a tafi.
Shi kenan.
Bata sani ba saboda ma bata ma duba books ɗinta, a'a, school bag ɗinta, yanayin da ta dato a wannan lokacin shine sai allura ya tono garma. Ba ku ga draman da aka yi ba, saboda shi uba shi a tunanin shi komi ai tun da ke uwa kina gida ya kamata a ce kina sa ido. Kuma a ranan shi ya kawo yarinya, aka zo aka yi shi ba daɗi kan cewa su ita teacher ta yi ta complain, ta ce yanda za ta sa wa yarinyar nan homework a cikin jaka
Gaskiya kamata. Haka za ta
Haka za ta dawo da shi.
haka yarinya za ta dawo da shi.
da shi.
To kin gani duk an saka wa malamai komai.
So kin ga akwai Rawa iri-iri da iyaye ya kamata a ce su taka da ba sa taka, musamman ma a wurin abinci.
Ya kamata su taka, gaskiya, gaskiya.
Akwai wani makaranta shi ma da na taɓa supervising, akwai one particular student. Na je na rubuta report. Na lura in kowa duk yara suna cin abinci, sai ki ga da ta buɗe lunch box ɗina sai ta rufe, sai ba za ta ci abincin ba.
Kuma da abincin a ciki?
Sai nake tambaya da abincin a ciki. Sai nake tambayan ita class teacher, sai ta ce, "Na so this girl dey do, haka take every day, she doesn't want to eat her food, I don't know why." Sai nake tambayan, sai ta ce ita ba ta son wannan abincin. Sai na gaya wa teacher, to ta kira maman ta gaya mata.
Wayyo. Ta gaya mata, eh.
A ranar da aka zo ɗaukan yarinyar ina nan, ni na sa kaina, ba wanda ya aike ni, ni na je lokacin da saboda ɗa na kowa ne, kuma in kai kai ma kanka kaiwa.
No, amma it's good ai. Eh, ƙwarai kuwa, sosai.
Saboda kin ga irin wani abu shi ke ja kwaɗayi.
Shine da ɗaukar abun wani.
Da maman ta zo ɗaukan ta, buɗan bakin maman a gaban mu ba wani kunya ma da ta ji.
Mm.
Sai ta ce, "To ke me yasa baki gaya wanda take dafa miki abincin ba kya son abu kaza ba, abu kaza kike so?" Which means bata san ma me yaranta suke zuwa da shi makaranta ba.
She doesn't even know me 'ya'yanta suke zuwa makaranta.
Makaranta. In fa a ce ko ba ta nan tafiye-tafiye take ko
Kai, kai, kai,
To kin gani?
wani abu take, ai yaranta ya kamata a ce suna da
kai, kai, kai.
So akwai abubuwa da iyaye kamata su tsaya a kai.
tsayayyen timetable da za a ce yaro yana cin abinci kaza ne kullum, kuma kin
Ba zai yiwu su bar wa malamai komi
Da
sani.
ba.
Ba
Malami
masu aiki.
zai yiwu ba.
yana kula da book, yana kula da composure da attitude da decorum ɗin ɗanka, sannan kuma yana kula da
Kuma shi ma yana da nashi iyalan.
Har da tarbiyyar yaran ma
abincin shi, ai ba zai yiwu ba.
Shi ne ai.
To kin gani?
tana duba har da tarbiyya.
Gaskiya ne.
Eh, Anty Halima, matsayin ku na iyaye, kun ga yau kun ga jiya kuma kuna kan gani. Wani irin shawara za ki ƙara mana da shi?
Ni dai shawaran da zan bayar shine iyaye su kula, su daina bar ma malamai komai malamai su yi musu.
Haka ne.
In yaro ya dawo daga makaranta, ki duba littattafansa, an ba shi homework, ki taya shi a yi homework, ki tabbata yaron ki ya je makaranta a tsaftace.
Haka ne.
Idan kullum yaranmu za su dawo ba za mu duba me suke ba, ba mu san me suke ba, kamar misalin nan da kika bayar, an yi canjin hijabi bata ma san an yi ba. Kin ga akwai sakaci.
Sosai.
To mu daina sawa a ranmu cewa malamai su za su yi mana komai, mu bar wa malamai nasu, mu ma kuma mu yi namu.
Ko masu aiki.
Ko masu aiki. To amma a nan na makaranta, kin gane, iyaye su yi nasu, su ɗauki nasu haƙƙin, a bar wa malamai su ma nasu su yi. Saboda abin su kansu malaman ai ya nemi su yawa.
Yana musu yawa, haka ne.
Ya nemi su yawa. Kuma kuɗin makaranta dama mu kula da sha'anin kuɗin makarantar nan gaskiya, shin kuɗin da kake biya ya
Gaskiya.
Yanzu ana biya kuɗin sabulu, haka ne.
cancanta, is it worth it ka biya ka kai ɗanka wannan makarantar, akwai abu mai kyau da zai fito?
Kar ka sa kanka ƙarya.
Kar ka yi ƙarya, ka tsaya.
Ko kuma dan an yi makaranta bene, an sa AC, an yi shi test test test.
Yawwa, ka ɗau, yawwa,
A dinga duba quality ɗin education ɗin da ke zuwa, that comes out of the school.
da ke ciki.
It's not all about beautiful structure.
Gaskiya. Gaskiya.
A
Gaskiya.
Ah, no, but beautiful structure
gurguje.
A'a, akwai wanda
is something else.
Ba dai ba mu da lokaci amma
abin da kawai suke focusing on kenan.
Amma building structure tells a lot about the school.
Allah.
Allah.
Ah, it does,
Okay.
It does, it does.
but akwai wanda that's the only thing they focus on.
Okay.
That's the only thing
It does.
Ƙyalƙyale.
they, kyalkyal.
iyaye kuma a gurguje su yi haƙuri da rayuwa, ba sai an
Kyalkyal.
Haka.
canja school bag ba, an canja waye, an canja waye.
Haka ne.
A yi haƙuri.
To ta da me ta yi?
Gaskiya.
A'a, kin san ai yawanci new term, idan za a shiga sabon term, kin san ana wannan abun.
In dai ba ta lalace ba.
A ce za a sai kaza, za a sai kaza.
Eh, a canza takalmi, school bag.
Eh, to ya kamata
Ok,
Haka ne.
kawai.
wato idan bai kai ga canzawa ba dai a haƙura.
Yauwa, a yi haƙuri, eh, a yi haƙuri, a ƙyale mai gida ya ji da school fees.
Tun da yanzu ai an shiga wani yanayi, Asha.
Ba sai
Wallahi.
Gaskiya ne.
Haka ne.
an yi sauran tarkace ba kawai.
Gaskiya ne. To Ubangijin Allah sa iyaye mu yi amfani da wannan shawarwarin da muka bayar domin mu samu mu gudu tare kuma mu tsira tare.
Gaskiya ne. Amin.
To masu kallon mu, da haka muke ce da ku ku kasance tare da mu a wani makon insha Allahu idan Allah ya kai mu. A madadin mu da muka ja ragamar shirin da kuma ni da na
Kika hau linzami ko?
yawa to kun ji an ƙara mu. Da kuma shugaba da kuma darakta ita wannan shirin da kuma ma'aikatan gidan wannan talabijin ɗin da suke ta kai komo domin ganin shirin Mata a Yau ya zo muku tsaf akwatin talabijin ɗinku kuma kun gani. Muke cewa ku kasance tare da mu a wani makon insha Allahu domin jin me za mu kawo muku mai ilmantarwa. Bisalam.
Ma'assalam.
Assalam.
Salam.